Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ina kalubalantar Abdullahi Tanka Galadanci cewar ya kawo awa ɗaya da yi wadda ya tallata Abba a lokacin kamfen na sa miliyan.
Wata biyu ba a ci Talata Laraba ba, kun ɗauka ba kun tafi Abuja da wata ƙungiya ta buge ta gangan ta coge.
Ya bincika wannan ƙorafe-ƙorafe da muke a ƙaramar hukuma tamu da irin wannan sama da faɗi da aka yi da kayan talaka a wannan ƙaramar hukuma tamu.
Bana makauniya adawa, na yi duk abin da zan yi a jam'iyyata tare da ba a bani ko a cikin haƙƙina.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kamfanin samar da mai na ƙasa NNPCL ya ce yanzu haka babu wani ƙudurin ƙarin farashi da ake hasashen ka iya samuwa a kowace litar man fetur. Cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a shafinsa na Twitter, ya ce babu wani batu na ƙoƙarin yin wancan ƙari. A don haka al'ummar ƙasa su kwantar da hankulansu. Ƙarin farashin dai ana ganin ya sanya 'yan Najeriya shiga tsadar rayuwa, wanda ake kallon wancan ƙari kamar yadda ƙungiyar dillalaman ta ƙasa IPMAN ta fitar, ta ce ƙarin kai tsaye yana da nasaba da tashin dala da yanzu haka ta kai farashin naira 950. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ke cewa da zarar wancan ƙari ya tabbata, to fa babu wani zaɓi illa dai tsinduma yajin aikin sai babu ta gani. Ko da dai cikin sanarwar da ya fitar, shugaban ƙungiyar Comrade Joe Ajaero bai bayyana ranar da za su fara wancan yajin aiki ba, amma dai ya ce wajibi ne gwamnatin tarayya ta sauya tsarin da take kai wajen gaggauta rabon tallafi da kuma ci gaba da bullo da hanyoyin da za su rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa. A cewar sa, tun bayan cire tallafin man fetur da dama daga cikin 'yan Najeriya suka sake fadawa cikin kangin rayuwa, wanda sabon ƙarin babu abin da zai haifar wa ɗan ƙasa face koma baya. Irin wannan ce dai ake ganin ta fara sanyawa hatta jigajigan jam'iyyar ta APC ke cewa akwai buƙatar a janyo hankalin shugaban ƙasa, musamman kan irin tsarukan da yake bullowa da su. Ko a jiya dai an hango tsohon shugaban jam'iyyar na yankin arewa maso yamma, wato Malam Salihu Lukman, na cewa gwamnatin ta fara sauka daga tsarin da 'yan Najeriya ke mafarki tare da maye gurbin hakan da ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Cikin wata wasiƙa da Salihun ya aike wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya bayyana cewa ba shi da wani zaɓi illa dai rubuta waccar wasiƙa, domin kuwa an toshe dukkanin wata hanya da zai gana da shugaban fuska da fuska. Alabashi ya ba shi shawarar yadda 'yan Najeriya za su samu salama. Sai da kuma a yayin da ake ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa, shi kuwa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ci gaba da karɓar ziyara a ofishinsa, wanda ko a wannan rana Gandujen ya karɓi bakuncin tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Wannan ziyara da yana zaman tamkar amsa kan raɗe-raɗin da ake yi na cewa Wiken zai koma jam'iyyar APC tare da dangwarar da shahadarsa ta jam'iyyar PDP. Idan za a tuna dai, tsohon gwamnan na Rivers na ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba wajen zama jagoran 'yan awaren PDP biyar da suka yaƙi tsarin jam'iyyar lokacin kakar zaɓen wannan shekara, wanda wasu ke cewa wancan batu shine ya bayu har shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya saka masa da mukamin kujerar minista. Ko da dai nan gaba kaɗan za mu yi duba kan kalaman shugaban jam'iyyar ta APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma gabanin nan bari mu ɗauke kalaman Abdul Jami'u Yankatsari da ke cewa ta tabbata gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ƙoƙari wajen sauke alkawarin da ya ɗaukar wa al'ummar Kano.
Wannan rushe-rushe da ake yi akan haka muka zaɓe ka, da ka ce ma ba za ka yi wannan rushe-rushen ba, to ba za mu yadda ma mu zaɓe ka ba, domin abin da kake yi na wannan aiki na rushe-rushe mu muna murna. Duk abin da aka yi ba bisa ka'ida ba, ka baje shi.
Wani da wasu suna kokawar cewar wala Allah ana mai da kasuwanci baya.
Babu wani kasuwanci da yake koma baya a jihar Kano, kasuwanci ci gaba yake. A karamar hukuma ta Dawakin Kudu, alhamdulillahi, mun samu mai taimakon yan jam'iyya, mun samu mai taimakon al'umma wanda da kuɗinsa yake ɗebowa garkuwan Kwankwasiya yake zuwa yake Yin aiki a mazaɓu, ike yin aiki a gurare daban-daban a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Babu wani mutum da yake yin wannan aikin sama da Garkuwan Kwankwasiya a yanzu. Shi ike riƙe da 'yan jam'iyya, shi ike taimakawa 'yan jam'iyya, shi 'yan jam'iyya da 'yan mazaɓa, harkar likafani a gurin da aka yi mutuwa, harkar tukwane, harkar abin da ya shafi lambatu, magudanan ruwa, shi yake yi. Wannan haƙƙi ne akan gwamnati. Shi ne nan mutumin da za mu fito da shi takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a Kwankwasiya a NNPP. Babu wanda ya cancanta sama da shi. Shi ya sa Garkuwan Kwankwasiya na Tamburawa, ciyaman na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mai jiran gado da yardar Allah, shi ake da buƙata a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Waye wannan? Har yanzu baka faɗa. Yana yi ne domin buƙatar
Yana yi a yanzu nan ba dan duk abin da Allah yake yi wa bawa yayi wa Garkuwan Kwankwasiya na Tamburawa na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yana da duk abin da Allah yake yi wa bawa. Saboda haka ba kuɗi ya zo nema a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, yana yi ne saboda ci gaban al'umma.
Amma me yasa bai yi ba a baya sai yanzu da yake da buƙata?
A baya kai ne baka sani ba, yanzu ne muka kawo shi dan ka sani.
Me yayi a baya wanda zaka bada misali?
Ka sani Abubuwan da yayi a baya ba za su lissafu ba, babu lokaci. Ka bari zan zo ne awa ɗaya zan lissafa abin da Garkuwan Kwankwasiya yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba za su lissafu ba. Kuma mutum ne wanda yake taimakon yan Kwankwasiya, mutum ne wanda yake kishin yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda yake yin abin da Kwankwasa yake so, wanda yake yin abin da Abba yake so. Mai girma gwamna, wannan dan tahaliki muna buƙatar ya kasance shine wakili, ba wai dan yana kallon abin da za a kawo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, sai dan kallon halin da muke ciki. Shi kaɗai zai taimaki ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, shi kaɗai ne mutumin da zai fidda a'i daga rogo. Saboda haka muna da buƙatar sa. In ba shi ba, babu wani mutum da zai zo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya ce yana buƙatar ya zo ya jagorance mu, domin na baya mun ga abin da suke mana.
Amma da yawun su kake wannan magana?
Sun yi habzi da kayan al'umma a baya, babu wani mutum.
Da yawun 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kake wannan
Yo, ai ni ne kakakin 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan ka ji magana daga bakina, wasu suka zo da kan sako ne.
Ba an kore ka daga jam'iyyar ba ma a kwanakin baya?
Ni dan cikakken ɗan Kwankwasiya ne. Mai girma gwamna ya amince da jagorancin da nake yi a ɓangare na, a shugabanci na a Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Kalaman Abdul Jami'in Katsari na zuwa ne daidai lokacin da shi ma Habibu Indabawa mai yangu-yangu ke faɗin tsarin Kwankwasiya tsari ne da ke duba ci gaban al'ummar Kano.
Ka san ita Kwankwasiya ta bambanta da kowace tafiya ta siyasa, domin ita Kwankwasiya ita ce tafiyar da al'umma masu kuɗi 'yan kasuwa suke taimakon tsarin, domin sun yadda tsari ne da zai taimaki talaka ya taimaki al'umma. Yau idan ka ɗauko irin su Alhaji Ibrahim Garo Shonekan bangon Kano ta Arewa, duk jam'iyyar siyasar da suke Kano babu mutane masu kishin al'umma, masu ƙaunar gwamnatin da suka yarda talaka ake irin su Alhaji Ibrahim Garo a cikin su. Shi yasa gwamnatin Kwankwasiya take nasara. Yau idan ka ɗauko Hasiya Bayero, al'umma suna tsalle suna munnajiya suna cewa Abba oyoyo, baba ya dawo, domin baban da ya sai musu ta ci ta tsotse, ya taimaki harkar lafiya, ya taimaki ilimi, ya taimaki al'umma. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yau ga ɗansa jagoran gwamnatin jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaura gama ta dawo da irin tsarin lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano.
Wai batu ake na kamar da kace masu kuɗi suna tsarin Kwankwasiya. Wai ana ganin a gefe guda suna kokawa na ganin cewar kamar ana rushe musu kasuwanci na rusau da ake yi.
Duk wanda kaga suna kokawa yan bakin gida ne. Maganar da ake a jihar Kano ci gaban al'umma. Yau yan asibitin Bela suna munna domin an kai magunguna magani kyauta. Yau ka tafi titin wuju-wuju saboda tsabo gogewa da wayo da hikima, duk tamba ta al'umma matasa na ariyar an ce ku fito, masu ɗaukar siminti, masu ebo ruwa, ana aikin wujoji, arziki zai circulation a cikin al'umma. Sannan ga kwamiti da aka naɗa na zagayen asibitoci, a ji asibiti a tabbatar ba a kyaran mara lafiya, ba a cin mutuncin mara lafiya, jami'an lafiya suna zuwa, eh suna zuwa. Yau ka ɗauko asibitin Waziri Gidado, wannan kadai ta isa misali a tsafta da kula, har lambar bi aka bashi domin ya tabbata asibiti wanda aka gani aka safi za kira dukkanin asibitoci da suke jihar Kano a yi koyi da irin tafi da harkar asibitin Waziri Gidado. Sannan kuma ina ƙara yabawa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yanda ya tabbatar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tsari ne irin nasa. Yan makarantar suna oyoyo baba neko biya akai kuɗin makarantu ko ina an ƙara, amma jihar Kano shiru kake ji domin kishin al'umma.
Wai ba yangu yangu Akwai aikace-aikacen da gwamnati na ta tafi ta bari, ina aka kwana wajen karasa su?
Kai ya kake wannan maganar? A nema maganar gari gaba ɗaya nan da sati ɗaya da ɗau harama, masu rodi, masu mutuminti, masu katako, masu ruwa, masu komai, domin firamare da sakandare an ce za a gyara su kafin a koma makaranta. Yau yan fasho suna munna, ma'aikatan gwamnati suna munna, asibitoci sun ɗau seti, makarantu sun ɗau seti. Kai uwa uba al'ummar jihar Kano, fashi da makami na waya ya ƙare zuwan Abba Gida Gida a jihar Kano.
To amma Habibu Indabawa na waɗannan kalamai ne gabar da Honorable Musa Ɗanzari yake cewa ina ma ƙudan yake ballantana romansa, domin kuwa har yanzu ana ci gaba ne da ɗaure mabiya NNPP da igiyar zato.
Wato akwai takaici ga yadda ake gudanar da siyasa. Na farko dai ta siyasa kullum abin da ake da buƙata in kai mata wahala ka ci amfani. To amma abin kai an yi amfani da wani damammaki na cewa in an kafa gwamnatin nan ta jam'iyya mai kayan abin nan, aka ce za a amfana, musamman mutanen da aka magana empowerment, maganan janya haraji na abubuwa daban-daban, da magana na zancen auren zawarawa. To abubuwan da aka zo da su na maganan auren zawarawa nan yanzu ni a zargin mu akwai takaici, amma zo ana faɗan ita wannan gwamnati za ta yi dalili. A gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya iya yin shi aurar da zawarawa kuma bai rusa mutane kasuwanci ba. Haka mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo ya iya abin da zai na aurar da zawarawan nan. Sannan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya zo ya ɗora kuma aka samu ingantaccen abubuwa. To amma abin kai ci wannan gwamnati tana faɗowa da ta tsaya ta yi nazari ta bibi menene akai ba daidai ba da abin ba. To amma tunda an zo zargin mu an zo da nafaka ne ta sa aka duba kasuwanni inda mutane suka zuba jarin su, aka duba mutanen da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauke su ayyukan yi, aka sama musu ma'aikata, aka tafiyar ruwa da su. Sai muke ganin zargin waɗannan mutane anya su ba za a samu zawara ba daga irin yanayin, domin duk mutumin da karɓa shi cin abinci magidanci ga iyali a halin da ake ciki yanzu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka faɗa min inda aure zai samu maslaha. To amma dai da mai girma gwamna ya yi dabara sai tsaya ya lissafa nashi adadin zawara in akwai an samu a zargin da muke yi, saboda sai a ɗora lissafi a gani shin an samu nashi nawa ne kuma na baya nawa ne, sai ya kansa adalci in ya tashi sai ya aurar da nashi tunda nashi na kwana-kwanan ne. Amma dai akwai wani abu da mutum yake ganin kamar an zo da wasan kwaikwayo, amma dai wannan gwamnatin da mun faɗa ta zo da nufaka da bita da kulli, kuma wannan dalilai yasa dukkan su waɗanda suka biyo gwamnatin sai suka ɗauka cewa kawai suna zuwa kuɗi za su, wanda saɓani ita gwamnati ba haka take ba. To amma tunda bita da kulli ne ga su ga al'ummar jihar Kano, kuma da izinin Allah mai girma gwamna ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo ingantaccen zaɓe da aka yi, Allah subhanahu wataala zai tabbatar da su a kotu kuma za mu yi nasara.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan shuhadawu a tsarin jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman Gali Mustapha Kafin Agur da ke rarrabe batun makaho dangane da batun haƙoƙin gonakai na al'ummar ƙaramar hukumar Madobi.
Muna kiran si dan majalisar mu da ya duba ci gaban Madobi Local Government da mazaɓar Kafin Agur. Shi dai wanda ya samar da wannan guri ya yi da niyyar alkhairi. Na ɗaya ya samar mana da filin secondary school, na biyu ya samar mana da makabarta, na uku ya samar mana da filin idi. A halin yanzu ma ni ƙofar mu ta mazaɓar Kafin Agur a buɗe take. Muna gayyatar duk wani ɗan jihar Kano mai kishi. Ina ɗaya daga cikin wayanda yake an karɓar wa 'yan uwana da
Ya ce an tura kwamiti har ya zo ya gana da ku cewar kuma abin da aka yi muku ba daidai ba ne kuna ƙorafi.
Eh to ka san shi ɗan adam ala kulli halin baka rasa shi da wata togaciya kamar yadda ya gabata. Ka san harkar rayuwa ba za ka ce masa gazance ga magana ba, to amma dai abu da yake wannan dai wanda yake ya zo an tara yan shan shayi ne.
To yanzu ba haka ba ne magana?
Ba haka ba ne wannan magana.
To ya take magana?
Muna kiransa da ne gayyato mana da gwamnatin jihar Kano da take a kai ta mulki wadda take yanzu da su zo su kawo mana ci gaba a Madobi Local Government, ba haɗa mu rigima ba da mu da yan uwanmu, don saboda an riga an yi kasafi. Ita gwamnati da ta zo ta yi 50 by 50, kowanne mai guri ka je ka tambaye shi ka bincika shi ka je an baya sun sayar da wasu kayayyakin nasu, ya za a kuma za a zo a ce za a haɗa mu rigima da yan uwanmu.
To kana nufin ka tabbatar da al'umma cewar diyar ku kun karɓe ta?
Wannan haka take. Bayan ma mun yi shirin da kai nan, ka je ka bincika a cikin garin Kafin Agurku, duk wani wanda yake da fili sai dai wanda yi togaciya daga baya ya ce da ya ce baya so.
To ai suna kuka da cewar ba su karɓa ba, har yanzu ba a ba su ba.
To wannan dan adam baka raba shi da kifa.
Gali Mustapha Kafin Agur kenan daga yankin karamar hukumar Madobi. Ko da dai daga karamar hukumar Kibiya Haruna ɗan baban nan ne ke cewa sun gamsu da tsarin gwamnatin Abba Gida Gida, amma fa sun hango wani lauje a yankin karamar hukumar.
Da wannan nake so in yaba wa Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa, Your Excellency, da deputinsa Comrade Aminu Abdulsalamu, da irin wannan jajircewa da bujiro mana aikace-aikace na alkhairi da suke a wannan jiha. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ka duba kwana-kwanan nan, ka duba asibitin Hasiya Bayero wanda ya kwato shi daga hannun waɗanda suka mallaka wa kansu, ya gyara shi har an buɗe shi ya kama aiki kamar a ƙasar London. Ka duba yanzu kwana-kwanan nan, ka duba titin aikin wuju-wuju da yake na cikin gari, ka duba aiki ya gankama, aiki ake ba dare ba rana. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ka duba da wannan abubuwan yake mana na alkhairi wanda dama mun san zai mana. Yanzu kwanan nan ya kirawo CRC ya zama da su, ya nuna musu cewar su je su duba makarantunmu da suke jihar Kano, su duba su kawo masa gyare-gyaren da ake so a yi musu. Har ya ba da damar cewar a je a gyara su, a yi kujeru gunda babu kujeru, a yi kujeru gurin da yake da gyara, a yi renovating nasu, a gyara su domin inganta koyo da koyarwa. Ubangiji Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake yaba Adamu Aliyu Bacha, kwamishina na lan, da irin wannan jajircewa da yake a ma'aikata tasa, da irin wannan aikace-aikace da yake a wannan ma'aikata tasa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ka duba kwana-kwanan nan, jiya jiyan nan mutumin nan ya tafi rangadi domin gani da ido a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin ya tabbatar da abubuwan da aka yi a Tamburawa, a fulotan da aka yanka, da irin badakalar da aka yi, domin ya tabbatar ya kawo gyara a wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake kira ga gwamna, Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, lallai lallai ya bincika wannan korafe-korafe da muke a ƙaramar hukuma tamu, da irin wannan sama da faɗi da aka yi da kayan talaka a wannan ƙaramar hukuma tamu. Lallai lallai muna so mu kira ga shugaban ƙaramar hukuma, wai shin ina magana compensation na guri da aka yi a makarantar sakandare ta maza a ƙaramar hukumar Kibiya? Sannan muna kira da lallai lallai a gaggauta biyan compensation ɗin nan. Sannan kuma muna kira ga wannan shugaban ƙaramar hukuma, ina maganar motar hakimi, wai ina take ne? Ya kamata a fito mana da wannan mu sani inda aka kawo mana wannan abin, mu san cewar lallai wannan haki ne na mutanen ƙaramar hukumar Kibiya. Lallai muna so wannan, muna kira ga Muhuyi ya gaggauta wannan binciken wayannan abubuwa, domin kaya ne na talakawan ƙaramar hukumar Kibiya, domin a mayar musu da hakkinsu.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga NNPP Kano ta Kudu. NNPP da wata sabuwa ta kunno kai tsakanin mabiyanta tun bayan fitar da sunan Abdullahi Tanka Galadanci a matsayin babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkar rediyo. A wannan rana dai Mubarak Nuhu Ja'en ya shigo da tasa ayar tambayar ga Abdullahi Tanka, musamman kan sha'anin tallata harkokin Kwankwasiya a gabanin samun nasarar kujerar gwamnan Kano.
Mun yi zaɓe muna murna cewar Allah ya raba mu da Audu Ganduje. Amma yau gashi sai gashi wata sabuwa ta kuma bullowa, mun haɗu da Audu Tanka. To muna so mu tabbatar musu cewar a cikin wannan tsarin, tunda aka bashi wannan mukamin, ya je ya ɗibo wasu agololi wanda su ba ma su ne a cikin jam'iyyar ba, an zo an kawo mana su cewar su ne, ya zo ya haɗa kai da su zai zo ya tabbatar mana da rigima a cikin wannan jam'iyyar. To muna tabbatar mana cewar wallahi tun wuri su fita daga cikin wannan tsarin. To don haka muna so mu tabbatar mu cewar wallahi su ga taitayin su a cikin wannan tsarin.
Amma ba a ce so ake a haɗa kan gaba ɗaya 'yan midiya ba, wala Allah shi yasa ya kira can ya kira can kowace jam'iyya?
Dukkanin su gaba ɗayan su makiya Kwankwasiya ne a ciki, daga yaron Aminu Wali sai yaron Atiku. To dukkanin su, billahi la ilaha illa huwa, a cikin wannan tsarin muna mai shaida musu cewar wallahi su fita daga cikin wannan tsarin, domin shi Abdullahi Tanka Galadanci ya faɗa cewar shi ya daina rikodin a cikin rediyo. To don haka ina kalubalantar Abdullahi Tanka Galadanci cewar ya kawo awa ɗaya da yi wanda ya tallata Abba a lokacin kamfen, na sa miliyan 1.
Amma gaba ɗaya yaushe gwamnatin ma ta fara cin Talata da Laraba a matsayin ku na mabiya, kuma a ce tun yanzu kun fara bullo da wannan abu?
Yanzu a cikin wayan da ya je ɗibo makiya Kwankwasiya ɗin, akwai wanda idan ya ga gwamna ma hararar gwamna yake yi, saboda ya hana shi kujeran baka. To don haka ya za a ce zaka zo ka ɗibo makiya Don haka muna so mu tabbatar muku cewar wallahi in dai Kwankwasiya Media Forum ne, kwalelan kare da hantar kura.
Kamar wa kenan? Wane ne wannan?
To don haka muna mai tabbatar muku cewar Abdullahi Tanka Galadanci, ka je ka buɗe ƙungiyarka ta Tanka Media Forum. Don haka wallahi ka fita daga sha'anin wannan Kwankwasiya Media Forum.
Amma idan ba ku bi shi ba, wa za ku bi?
Ga babban Alhaji Sagagi, ga Ibrahim Azan Sanata. Don haka ita Kwankwasiya Media Forum ma ba a santa ma ba, ba busa mata rai ba sai da jagorancin Ibrahim Azan Sanata ta ƙarƙashin babban Alhaji Sagagi. Da haka muna so mu gaya muku cewa tunda muka ga ƙarshen Ganduje, to don haka kuma sai mun ga ƙarshen ku a jihar Kano.
Amma anya wannan abin zai haifar da jam'iyyar kuɗa mai ido?
To don haka kamar yadda muka gaya ma cewa ai makiya Kwankwasiya ne a ciki, don haka wallahi Su Abdullahi Tanka Galadanci da duk agololin nan da ya ɗibo suka zo suka kewaye shi.
Waye makiya Kwankwasiya ne?
Da haka wallahi tallahi muna so mu tabbatar musu da cewar wallahi idan sun shirya, mu ma mun shirya.
Amma me Tanka Galadanci na kin Kwankwasiya?
Ka duba gani Abdullahi Tanka Galadanci me yayi a cikin tsari na Kwankwasiya. Idan ka duba gani, babu wani lokaci da ya zo ya tallata Abba a cikin wannan tsarin, amma su babban Alhaji Sagagi da Ibrahim Ma'azan Sanasa su suka dinga tiritiri akan wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya.
Sai dai kuma Mubarak Nuhu Ja'en na wannan furuci ne a gabar da Halima Iliyasu Mandawari ta jam'iyyar APC ke cewa duk da bambancin jam'iyya, amma dai gwamnan Kano ya yi hangen nesa wajen baiwa Abdullahi Tanka Galadanci wancan mukami.
In yi wa Tanka Galadanci munna ta wannan kujera da Allah ya bashi. Tanka fa ya cancanta saboda hangen Nesa da iya magana da sanin ya kamata. Tanka in yayi magana har cewa ake da shi bokan siyasa. Tanka kullun ya zo zai yi magana akan kare jam'iyyarsa, zaka ji sababbin abubuwa yake zuwa da su, ba kullun a dinga maimaita magana ƙwaya ɗaya ba. Don haka na ce lallai ya cancanci wannan kujera. Tanka ko ina ka kai shi zai iya riƙe mukami, mutum ne mai ilimin addini da na zamani.
Yanzu kun jingine jam'iyyar ku ta APC kenan, kun dawo kun gamsu da tsarin tafiyar jam'iyyar nan.
Aini na gaya maka ni bana makauniya adawa, na yi duk abin da zan yi a jam'iyyata tare da ba a bani ko a cikin haƙƙina da kuɗina nake yi. Saboda haka kuma yanzu duk ɗan jam'iyya Tanka ɗan midiya ne, kuma mu ma 'yan midiya ne, dole abin alheri in ya samu ɗan midiya ka jinjina ma. Kai ni duk wannan
Ina batun da kuke na cewa Gawuna is coming a jam'iyyar APC?
Ni dai in Allah ya dawo da shi haka Allah iso, in bai dawo da shi ba ma in aka yi abin alheri abba i alheri ba zan ki faɗa saboda baya jam'iyyata ba. Kuma duk waɗanda suka yi min alheri a cikin jam'iyyar NNPP suke, ba zan ki faɗar su ba. Yanzu in ka duba irin Abdulrahman Kawu Sumaila, dole ne in jinjina wa Kawu saboda irin motion zafafa da yake kaiwa a majalisar nan. In ka duba Almakoda, Almakoda ma uban gidana ne, sai na jinjina masa dan yana NNPP, ba zan ki jinjina masa ba. Kai hatta Musa Iliyasu Kwankwaso ba zan manta alherin da imin a baya ba, saboda haka ina jinjina masa akan irin wayannan abubuwan alherin da imin.
Amma wannan ba a ce kamar raba kafa ne da siyasa ba, Hajiya, kin yabi can kin yabi can.
Ai ba maganar raba kafa, gaskiya ce. APC jam'iyya ta ce, babu kuma inda zan je. In ma raba kafa ce ba ni na fara rabawa ba. Duk shugabannin nan na APC da kake gani da gwamnonin nan da manyan nan, ba wanda bai taba fita daga jam'iyyar sama ya koma wata ba. Wanda ni ba fita ne ba, a jam'iyyar ANPP nake, ta su Malam Ibrahim Shekarau aka je aka yi maja aka mai da ita APC, da ni aka je Zamfara aka gina ta, kuma har yanzu ina cikin jam'iyyar APC. Saboda haka ma da Tamariya Bunkure wannan kujera da Allah ibata da ruwa baba, wato Audullahi Gwarzo, dole ne mu jinjina musu. Ruwa baba mun yi zaman lafiya da shi a jam'iyyar NNPP. Ina kira ga 'yan majalisun nan, Kawu Sumaila yanzu ka zama jagaba, ai ba wani jagaba in ba kai ba, ka jagaban 'yan majalisun nan a duba talauci da fatarar da ake fama da ita a cikin Najeriya.
Halima Iliyasu Mandawari kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC, kuma wannan na zuwa ne a gabar da za a iya cewa har yanzu akwai sauran na a kaba dangane da ɗinkewar jam'iyyar APC Kano, wanda Badamasi Ɗorayi ke cewa sun gano ana yin ha babba ha ƙarami a tsarin tafiyar. Ko da dai ya fara ne da ya ba wa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin.
A madadin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, muna godiya ga Allah, muna gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda Sanata Barau Jibrin Maliya shine a siyasar Najeriya, a siyasar jihar Kano babu kamar sa. Ina tabbatar maka da cewa mai girma Sanata Barau Jibrin ka sallami kowa. Mai girma Sanata Barau Jibrin shine mutumin da baya riƙe mutum a zuciyarsa. Ka tafi Abuja ba na mota ya ɗauka ya baka ka dawo gida, kai ya ce ma ka kawo mota hau jirgi. Ina tabbatar maka da cewa yau wannan tsohon SA din da shi da tawagarsa sun baje a gaban mai girma Sanata Barau Jibrin. Ba irin maganganun da baka fito ka gaya mai girma Sanata Barau Jibrin ba, amma yau saboda rashin ta ido ga kai ka baje a gaban mai girma Sanata Barau Jibrin. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya ɗauki kaya ya dankara maka, ya ce yaranka a ba su. Kai zargin da muke fa, shi wannan ya sai din da ya ɗauki mutane suka tafi, akwai wani office da suka je na bayan wani guri. Ina tabbatar maka da cewa da sai ya ji dirim an sako naira miliyan 1, sai aka ce ya aka, sai ya ce wa yaransa wannan kuɗi naira 500,000 aka bayar. To wannan SA din in dai a haka zaka ci gaba da kafafa kana fankama kana tunanin ka tara kuɗi, to wannan kuɗaɗe shin tambaya a ina aka same su? Ba za mu yarda da wannan tsarin ba a siyasar Kano.
Amma tsohon SA din da kake magana dan wace jam'iyya ne?
Dan cikin jam'iyyar mu ne ta APC. Ina
Amma me ya laifi saboda ya kai wa 'yan jam'iyyar APC?
Da Allah ka bari, ai wannan rashin ta ida ne wanda ya za a yi ka ringa zuwa kana gaggaya mutum magana, kana gaya yaransa magana, ka ɗaukaka ka bi shi Abuja. Ina tabbatar maka da cewa yau shine muka tabbatar da cewa duk kuɗaɗen da kuke cewa kun tara, ashe babu wannan kuɗaɗe, kun zama 'yan maulan siyasa, kun zama 'yan gambara.
Amma ba da masu ana ganin fa jam'iyyar APC a jihar Kano ita ce jam'iyyar hamayya, maimakon ku zo ku haɗa kanku, amma anya kwazo da irin wannan.
Ina tabbatar maka da cewa mai girma Sanata Barau Jibrin, muna ƙara gode maka, ka tabbata cewa kana da yafiya a cikin siyasa. Wallahi yanzu muka fara bin mai girma Sanata Barau Jibrin. Ai abin da ya samu muka ji bakin ciki, muka ji takaici, wai yau saboda babu kowa a jihar Kano, yau kuɗaɗen da kuke cewa kun kare wata biyu ba a ci Talata Laraba ba, har kun ɗauka ba kun tafi Abuja da wata ƙungiya ta buge ta gangan ta tsoge. Ina tabbatar maka da cewa wannan na ji Yanda fa Dr.
Wace ƙungiya ce ta buge?
Abdullahi Umar Ganduje ya ce idan na ya Kwankwaso zai mare shi, idan na je Abuja na ga wannan tsohon SA ɗin, ina tabbatar maka da cewa sai na zabga mari ni kaina da kaina wallahi.
Badamasi Ɗorayi kenan guda cikin matasan jam'iyyar APC Kano, APC da aka jiyo shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje A wani salo na siyasa ba da gaba bana kira ga 'yan majalisar dokokin Kano na wannan jam'iyya da su baiwa gwamnatin Abba Kabiru Yusuf haɗin kai domin dai ciyar da jihar gaba. Yayin wata ziyara da 'yan majalisar suka kai masa a Litinin ɗin da ta gabata, tsohon gwamnan na Kano ya ce duk da bambancin jam'iyya, amma dai su tabbata sun bayar da haɗin kai 100% a dukkanin kyawawan manufofin da gwamnatin Kano ta bullo da shi. Wannan dai na zaman wani babban batu da ake ganin ka iya sauya lissafin siyasar Kano. To amma koma dai yaya ne, lokaci ne kadai zai yi alƙalancin abin da kaje ya zo tsakanin tsarin jam'iyyar APC da kuma na jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga Ibrahim Ahmad Umar, wanda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗa shi a matsayin babban mai taimaka masa kan harkokin tsaro. Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.